Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sabbin bayanai sun kara bulla kan yadda aka alakanta tsohon ministan man fetur Timipre Sylva da ƙoƙarin juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sabbin bayanai sun bayyana kan yadda jami'ai DIA tare da haɗin gwiwar hukumar kula da mu'amalar kuɗi da EFCC suka yi aiki don gano kuɗin da aka so amfani da su wajen juyin mulki. Rahotanni sun nuna cewa binciken ya kai ga asusun tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma tsohon ministan man fetur Chief Timipre Sylva. Jaridan The Sun ta wallafa cewa bayanai sun ce Timipre Sylva na daga cikin waɗanda ake zargi a gaba-gaba wajen ɗaukar nauyin shirin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya ce wasu majiyoyi sun bayyana cewa wasu jami'an soji da aka kama a hannu da hannu a shirin juyin mulkin ne suka tona asirin Timipre Sylva, wadda ya ci dawowa Najeriya da ƙasar waje. DIA ta nemi taimakon EFCC da NFIU domin bibiyar asusun bankuna da mu'amalan kuɗi da ake zargi ana amfani da su a shirin juyin mulki da ake kullawa. A cewar rahoton, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ki gaskata lamarin da fari, sai da aka kawo masa hujjoji daga hukumomi uku sannan ya yarda cewa an yi ƙoƙarin kifar da gwamnati. Wani babban jami'an tsaron ya tabbatar da cewa an gano wasu makudan kuɗi da aka ware domin sayan jiragen leken asiri domin samun bayanai, sannan an kara ware wasu kuɗaɗe domin sayo makamai na zamani domin aiwatar da juyin mulki ba tare da amfani da sojoji da yawa ba. Tsohon gwamnan, wadda yanzu yake ƙasar waje, ya bayyana sharri kawai ake masa, amma ba shi da hannu a wani yunkurin juyin mulkin. A wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman Chief Julius Bukuru ya fitar, ya ce labarin juyin mulki duk karya ce, duk wasu masu makirci suka kirkiro domin lalata masa suna kafin zaɓen 2027. A kalamansa, wasu 'yan siyasa 'yan son kai ne suka kulla wannan sharri saboda suna ganin Sylva babban cikas ne ga burinsu. Ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun ziyarci gidan Sylva da ke Abuja, inda suka lalata kaddarorinsa, amma ba su bayyana dalilin wannan farmaki ba. Ya kara da cewa Sylva ɗan dimokuraɗiyya ne na gaskiya, wadda ya gina rayuwarsa kan ilimi da tsarin dimokuraɗiyya tun daga shekarar 1990. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.